Al-awwal, wata na uku daga cikin watannin musulunci, watan da da yawa daga cikin 'yan uwa musulmi suka ɗauke shi wani wata ne da ake wata ibada ta musamman a ciki, wato na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faru, ba a yi magana akan maulidi a farkon watan ba, saboda wannan zai bada kamar wani alama ne kawai, ko dai ana fito na fito da masu yi, ko kuma dai ya nuna cewa ma akwai wata sa'insa, ko kuma a'a dai ba a ma fahimci juna ba tukuna har yanzu. Amma abin da kusan kowa ya imani da shi shine kowa ya riga ya san abin da yake daidai kuma ya san abin da ke kuskure ne. Liya halaka man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. A bisa abubuwan da aka tattara a wannan maulidin da ya gabata, kun san duk shekara abubuwa akan yi sabbi, akan kawo wasu abubuwa kuma a cikin ita kanta bid'ar sai a kirkiro wata bid'a kuma a sa a ciki. Yasa wani yaro da ya zo yana tambaya, na ji babban malamin Malam Idris Abdulaziz ya sa yaron ya yi tambaya, ma'ana a ɗauki yaron, yaron ne mai tambaya yana karatu, sai ya ce wannan tambayar dole a ɗauke ta. Kina tambayan malam ne cewa Allah gafarta malam, dukkan ibada tana da abubuwan da suke inganta ta ko kuma su ɓata ta. Yanzu sallar da muke yi tana da lokuta da kuma abin da idan ka yi a sallar, sallar ta ɓaci. Kusan kowane musulmi ya san wannan. Akwai abin da kuma azumi shi ma idan ka yi azumi, kana azumi, azumin ka ya ɓaci. To shin shi maulidi, ita wannan ibada ta maulidi, me yake ɓata ta? Me idan an yi za a ce da lalace? Kaga dai wataƙila zai wahala a bada amsa tambayar nan saboda dama babu amsa ɗin. Muna faɗin wannan ne saboda ƴan uwa, muna son ƴan uwanmu, muna son kowa ya zamanto ya bi sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙaunarmu da shi mun yi tarayya da kowa a wurin son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bambanci kawai sai aka samu wasu kuma a wurin ƙaunar da soyayyar sai suka bi wata hanya kuma daban da sunan ƙauna. To bayan Allah, kun san ba Najeriya kawai ke maulidi ba, duk duniya ana maulidi. To maulidin da aka yi dai wani a ƙasar Lubnan, an gayyaci wani mawaƙi ana masa laƙabi da Ashairul Qarawi. Wannan bawan Allah ba musulmi bane, Kirista ne, amma aka gayyace shi ya zo ya jawabi a wurin maulidi. Kamar da muke gani dai anan za ka ga cewa su ma sun gayyato wasu daga cikin Kiristoci don su zo su ɗan mara musu baya a ɗan yi abin ana ganin wataƙila zai fi armashi in aka yi haka. Aka gayyaci wannan bawan Allah, mawaƙi ne ƙwararre ƙwarai. Aka ce kuma ana buƙatan ya yi ainihin jawabi a wurin. Da aka bashi bututun magana sai ya ce, ya ku musulmai, ya ku musulmai, ya ku larabawa. Ya ce a kullum, a duk shekara ana haihuwar manzon Allah ku sau ɗaya. Ma'ana kuna masa maulidi sau ɗaya, kuna tunawa da shi wajen maulidi sau ɗaya. Amma manzon Allah yana mutuwa a zukatanku a kullum sau 100. Sau 100 yake mutuwa, amma tana shi a shekara sau ɗaya. Yace da a ce kuna tuna shi a zukatanku, kuna haifuwarsa a zuciyoyinku, to da an samu ƙananan Muhammadu, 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 Muhammadu masu yawa a cikinku. Da a ce muna tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda muke maulidi duk shekara sau ɗaya, a ce kullum muna tuna da shi a zuciyarmu, muna masa biyayya kan abubuwan da Allah ya mana umarni masa biyayya akai, abin da ya zo da shi muna bi muna aiki da shi, to da za a samu Muhammadai ne da yawa. Amma sai shekara ta zagayo ne ake samun Muhammadawa suna maulidi. Wannan ina ƙara shehin abin da shi wannan bawan Allah ke faɗa ne. Mu duba magani, la Allah mu ma za mu iya hukunci mu ce magana da yake faɗin nan fa anya mutumin nan ya san musulunci kuma dai kawai dai shari'a ta Allah ce. Yace kuma inda a ce muna da wannan tsari na biyayya wa manzon Allah a kuna da shi a cikin zuciyarku, yana ga musulman kenan. Yace da an samu haɗewa tsakanin gabashi da yammaci na al'ummar Larabawa, kuma da yanzu an samar da wata daula irin daular Andalus, Spain da aka yi a baya. Wanda yake son ya san wannan sai ya koma ya karanta tarihin Spain, Andalus. Da an samu daular Spain mai girma a duniya yanzu. Yace ya ku musulmai, Magabtanku maƙiyanku suna jingina muku kalmomi na ɓatanci da ƙarairayi, suna ƙirar ƙarya su jingina muku, su danna muku, alhali addininku ya barranta daga ƙaryace-ƙaryace ko ƙarairayin da waɗannan magabta suke shirya muku. To amma sai dai ku kuna taimakawa wurin tabbatar da wannan ƙaryar har a yarda cewa ma gaskiya ce. Kuna yin haka ta hanyar ayyukanku, sannan kuma sakacinku da rashin ɗaukan matakin gyara da mai da martani ya sa ma har kuna gaskatawa, kun yarda cewa abin da aka faɗi akan ku cewa ko 'yan ta'adda ne, ko ba ku da kaza, ba duk a wajen aiki duk muna gaskatawa. Yace ga misali, addinin ku addinin sauƙi ne, amma ku ne masu tsanantawa. Addinin ku addini ne mai kyau wanda ya kamata a kira kowa ya shigo ciki, amma ku kuke koran mutane a cikin addinin. Na ciki ma kuna koransa, balle kuma wanda zai shigo waje. Addinin ku addinin ba da zakka ne. Mu muke da rukunin musulunci mai suna zakka, amma kuka zama matsiyatan marowata. Addinin ku addinin taimako ne, amma kuka zama to masu wato rashin taimakon ku ya isa, ba ku taimakon junan ku. Sannan addinin ku addinin ilimi ne, amma jahilci ya muku katutu. Wannan duk gaskiya ce ko? Gaskiya ce. To nan ne sai ya dawo ya ce ya Muhammad. Shi zai iya ce ya Muhammad, mu ba mu isa ba, sai mun ce sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya annabin Allah na gaskiya, ya yi annabin Allah ne, amma ba zai musulunta ba, bai kuma musulunta ba. Muna fata dai Allah sa ya musulunta. Kuma wannan ba wani bakon abu ba ne a samu wanda ba musulmi ba ya tabbatar da cewa manzon Allah annabi ne ai. Abu Talib baffan manzon Allah ne, ya yarda manzon Allah mutumin gaskiya ne kuma annabi ne, amma kawai abin da yasa ba zai musulunta ba kar a ce ya shiga addinin yara. Wannan tarihi ya tabbatar da wannan. Sannan kun karanta littafin Michael J. Hart da ya rubuta The Top 100, wa ya fara kawowa? Manzon Allah sassan ba musulmi ba ne amma ko wal haqqu ma shahida bihi al-ida. Yace ya kai annabin Allah na gaskiya, ya kai shugaban masu balaga da fasaha, ya kai shugaban maɗaukaka a cikin Larabawa da mutane gaba ɗaya, ya kai masanin falsafan duk wani mai falsafa. Yace lalle kai baka kashe sha'awar rai don ka gina jiki ba, sannan baka kashe jiki don ka girmama rai. Ma'ana duka biyun suna tafiya ne lokaci guda. Ana gina ruhi ne da gangan jiki gaba ɗaya, ba ruhi kawai ba, ba kuma gangan jiki kawai ba. Kuma tabbas addinin ka addini shine addinin fitra, lafiyayyen hankali wanda zai karɓa ya aiki da shi, wanda ba sai an ci masa kaza ba, ya yarda cewa gaskiya addinin nan in ya kalle shi ya san addinin gaskiya ne, ko da su mabiyan addinin ba sa kan gaskiyar. Kuma ya ce ni na tabbata cewa duniyar yau bayan ta ɗebe tsammani da duk wani abin da za ta yi don ta fitar da kanta daga cikin ƙangin da take ciki, ta yi amfani da duk wata falsafa tata, to da za su dawo su riƙi musulunci, to da duk matsalolin duniya gaba ɗaya ya warware. Kuma da a lokacin ya kamata kuma musulmai ku dinga yin maulidi, da shi kenan ku ta maulidin ku. Amma yanzu abubuwa sun cakuɗe muku, kun kasa gane bakin zaren ma, kuna nan kuna tafa gamni a cikin al'amura, sannan ku ce kuna maulidi. Sannan sai rera waƙa, da yake mawaƙi ne, ya ce idi da ainihin talikai suke yi na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gabacin duniya da yammacin duniya, idi ne da yake tada gunji. Za ka ko ina ana nunawa cewa gashi nan ana maulidi. Lallai idin da ake wa Annabi na maulidi, Annabi dan Abdullahi, wato za ku yi mamaki ya san duk waɗannan abubuwan. To ba shi ba, a nan Najeriya an gayyaci wani daga cikin 'yan siyasa, ba wani ba ne, Solomon Dalung ne. Yazo yana lacca yana ba wa musulmai tarihin annabinmu, wanda shi ba annabinsa ba ne, amma yin abubuwan da yake faɗi musulmai da yawa idan ka riƙe su wallahi ba sani ba. Amma haka harin da ai shi ma dai yana nan, muna roƙon Allah dawo da su. Idin Annabi dan Abdullahi, wanda wata rana ba ranar da ta fito ta faɗi face shi ya zama to shiriya ne a wannan ranar, kuma Ƙur'anin sa da Allah ya bashi maɗaukaki shiriya ne ga mutane gaba ɗaya. Ya kai wanda ka buɗe duniya, ka mai da duniya wata daula ta koma Daula mai ƙarfi. Larabawa da a duniya ba wanda yake jin labarinsu, amma zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kafa daula a yankin su, sai gashi sun fito sun yi ƙarfi, har suna kuma ana goka faɗa da su da sauran ƙasashe. Ina ma a ce za a dawo da zamanin Bagadada da zamanin Andalus, wadda shi yake cewa wannan zamunna guda biyu, lokacin da aka yi daula a Baghdad da lokacin da aka yi daula a Andalus, lokaci ne da a ce shi zai iya ba da rayuwarsa, a ce ya mutu don a dawo da waɗannan daulolin da zai iya bayarwa, kai ya ba da dukkan danginsa masu mutu a dawo da waɗannan dauloli na musulunci na waɗancan lokacin da ya yarda, saboda an ci gaba kuma an samu wato ingantuwan al'amura gaba ɗaya wancan lokacin. Bayan Allah ya ce duk wanda ya kasance yana cikin shakka game da wannan maganar, to ya karanta tarihi, zai ga cewa lalle an samu waɗannan abubuwa. Sai yake ce musu, ya ku jama'a ta, ku sani fa wannan da yake maganar nan fa ba musulmi bane, Kirista ne yake faɗakar da ku, yake tunatar da ku. Ku sani ba za mu farka ba mu gabashi, mutanen gabas, wato Larabawa kenan, sai idan mun dawo da soyayyar mu ta ƴan uwantakan mu, mu yadda ma larabcin ya ɗinke mu tukuna, harshen mu na larabci ya ɗinke mu. Amma yanzu kamar abin da a wannan bawan Allah shugaban Libya Gaddafi yake cewa ne, idan Larabawa suka taru, ƙasashen Larabawa suka taru, za su tattauna akan wani abu, sai ya ce ittafaqu ala alla yattafiqu. Wai sun zauna sun yi yarjejeniya, sun cimma matsaya cewa to kar su ƙara daidaituwa su haɗa kai wuri guda. Shine abin da saƙon yake nunawa, saboda rashin haɗin kan yayi muni. Yace idan kun tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don girmama shi a matsayin mu da masoyansa, mu kenan musulmai, yace to ku isar min da gaisuwa ta gare shi, gaisuwar mawaƙin nan mutumin Ƙarawi. Wannan shine abin da wannan bawan Allah ya faɗi. Ga lokaci ma ya ƙure, ba za mu samu damar ma karanta komai daga sauran abin da ya ta kunsa ba na magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan watakila sai wani lokaci insha Allah. Muna roƙon Allah ya sa mu dawo cikin hayyacin mu, mu dawo cikin tunanin mu da ainihin yadda muka ɗauko, aka ɗauko tsari a can baya. Kuma abin takaici, kullun abin ƙara lalacewa yake, kullun ƙara jiya da yau. Muna roƙon Allah mana jagoranci. Hada wa sallu wa sallimu ala nabiyil karim nabina habibina.